Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke karanto muku littattafai domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda wannan tashar ƙayatacciya mai farin jini take ɗaukar nauyin kawo muku, wato tashar Lafazi TV, wanda kuma har yanzu muke a cikin littafin Da'iman na marubuciya Mamuji.
Kuma masu sauraro, mun tsaya ne a inda Nazili tana gida take jin wani yanayi a tattare da ita na faduwar gaba, wanda bata san me zai faru ba. Ita dai ta miƙe ta fito waje domin ta kira Mir ɗinta da kuma Walid, saboda ganin sun daɗe a waje kuma lokacin sallah yayi. Da kwata leƙa sai ta hango Walid shi kaɗai ya doso ta yana wasa, har ma take ce mishi, "Walid, ku shigo gida, lokacin sallah yayi, ina Mir yake?" Shi ko Walid ya kada baki ya ce mata ai abban nasa ya yi can gurin, ya nuna mata inda ya ga Tamir ɗin ya yi. Hankalinta a tashe, koma cikin gida a rikice, ta janyo hijabi ko gamasawa ba ta yi ba, tana shirin fita inna take tambayar ta me ke faruwa ta ganta haka. Ita kuwa Nazila hankali ta shi a firgice ta ce, "Inna, Mir baya nan, wai wai baya ƙofar gidan." Tana gama faɗin haka ta juya ta fice da hijab a hannu. Inna ita ma ta saka hijab ta mara mata baya, suka bi inda Walid ya nuna ya ce nan Tamir yayi, domin su dubo Tamir ɗin. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Yawon neman sa suka fara, suna tambayar duk wanda suka haɗu da shi, har aka yi magariba babu wata alamar ganinsa. Kuka take wanda ya gagara tsayawa, jikinta sai mazari yake, sai da inna ta riƙe ta saboda ganin yadda take neman zubewa, dan gaba ɗaya a kiɗime take. Walid ma da ya ga halin da antin tasa take ciki sai ya fara kuka. Har ƙarfe 10 dare suna yawo, sai da suka zagaye ƙauyen tas amma babu alamarsa. Da ƙyar inna ta kamo ta da jan kafa suka dawo gidan. Suna shiga ta silale ƙasa tare da sakin kuka da ƙarfi tana kiran sunansa. Kuka sosai take tana kiran sunan Mir ɗin nata cikin raɗaɗi da ciwon zuciya, yadda take kukan ne kamar ranta zai fita. Cikin wani irin hali ya sa hawa ya tsinkewa. Inna na tausayinta da kuma tunanin wani irin hali Tamir ɗin yake a yanzu. Kama ta inna ta yi tana ƙoƙarin tada ta, sai kawai ta ga ta zube idanuwanta a rufe. Salati inna ta saki tana yayyafa mata ruwa cikin ruɗewa, don yadda take ganin wani irin tashin hankali daga Nazili ɗin, dan ta san Tamir ya ɓata, amma ta san Nazili za ta shiga mummunan halin da ya fi wanda zai je ya shiga ɗin, saboda ganin idanta ta ga yadda Nazili ke masifar sansa fiye da komai. Tana farfadowa ta saki siririn kuka a hankali. Inna ta kai ta ɗaki tana bata ƙwarin gwiwar za a gansa insha Allahu. A daren ranar ba su yi bacci ba saboda halin da Nazilin ta shiga, don kuka take babu alamar tsayawa, har shiɗewa take. Inna hankalinta ya tashi sosai don tsoron kada wani abun ya samu Nazili cikin wannan halin. Ga Walid ma sai da ya sha kukan wai shi a kaisa gurin Tamir, kafin inna ta lallaba sa da ƙyar yayi bacci, wanda hakan ya ƙara ɗaga hankalin Nazili. Duk iyayen da inna ta tsammaci abin ya wuce nan, don sai da yarta tilo guda Sa'ada da ke aure a Kano ta zo don taimakawa halin da ake ciki, don ciwo rigis. Nazili ta kwanta bayan sun share kusan sati 2 kullum suna yawon neman sa, har ƙauyukan kusa da su sun je, amma ba wani labarinsa, amma ba wani alamarsa. Ta yi wata muguwar rama, kuka da tunaninsa sun zama abincinta. Inna ta yi iyayenta amma babu wani sauƙi, har ciwo ya yi mata mugun kamu. Inna da Sa'ada sosai suke kula da ita, har sai da ta yi wasu sati 2n a kwance kafin ta ji sauƙi, amma ba a zuciya ba, don kuwa ba ta jin za ta taɓa iya cire tunaninsa a ranta. Duk lokacin da ta tuna cewar ba shi da kowa a yanzu sai ita, gashi ta yi sakaci ta bari ya ɓata. Alƙawarin da ta yi na kula da shi ya tafi a banza, ta kasa kula da Tamir ɗinta. Tamir ɗinta da take jin rayuwa babu shi ba ta da amfani a gare ta. Duk wani so da ƙauna ta tattara ta ɗora wa Walid. Shi kansa Walid kullum sai ya musu rigimar abbansa, sai sun lallaɓa shi yake haƙura. A haka har wata 2 suka shuɗe musu, kuma tana ɗan sakewa wani lokacin, amma shi kam kuka kullum daren Allah sai ta shaƙi abinta. Tamir ya ji sauƙi sosai, ya warware kamar ba shi ba, kowa ji yake da shi kamar ya haɗiye sa. Kairo ya zaman sa, Dad kuwa suka koma tare da Hajiya Zinata da ta zo duba sa. Dad da kansa ya sa a yi masa binciken inda Nazili take bayan ya dawo, saboda Tamir san bai san komai game da ciwon sa ba. Hasali ma sun ɓoye masa hauka, sun faɗa masa cewar kawai ya samu accident ne. Duk iya yadda Dad ya so a samo masa inda Nazili take ba a samu ba. Haka ya haƙura yana addu'ar Allah ya bayyana ta ko don auren ɗansa da ke kanta. Watansa 2 a Cairo ya koma asalin balarabansa, ya yi wani irin jazar da shi ya koma asalin Tamir ɗinsa, ɗan gaye da tsafta, ga class ga naira. Tuni 'yar tsohuwa amma kakarsa Maman Nisa ta fara masa maganar ita aure take so ya yi, hutawa yake son yi sosai kafin ya koma ofis. Don haka ya shirya ya wuce ƙasar Amerika. Watan biyar cif a Amerika yana cikin kwanciyar hankali da hutu. Ya zabga wani irin kyawu na hakika, fatarsa ta ƙara kyawu na musamman, sai sheƙi take, alamar hutu ya ratsa ta sosai. Duk wanda ya gansa zai ɗauka mawaƙin nan ne na Larabawa mai suna Tamir Hosni. Wani kwarjini da annuri ke fita a fuskarsa da duk wadda ta kalle sa sai ta ƙara kallonsa, komai haɗuwarta da ajinta. Jirgin Cairo ya bi, yana sauka motocin kamfanin su na nan aka zo ɗaukarsa. Sanye yake cikin black jeans da red shirt da ta masifar yi masa kyawu, sai wasu haɗaɗɗun takalma baƙaƙe da agogon diamond Rolex da ke ɗaure a hannunsa. Fuskarsa sanye da glass baƙi, sai hakan ya sa kyawun jajayen lips ɗinsa suka ƙara fitowa. A gashinsa da ya sha gyara sai sheƙi yake. Wani irin ƙamshi ke tashi a jikinsa na turaren Signature Designer na maza. Kai tsaye gida aka nufa da shi, sai da ya huta ya yi wanka kafin ya shirya ya tafi gidan umminsa, wato Hajiya Nuratu. Tana ganin sa farin ciki ya bayyana a fuskarta, ya zo ya rungume ta yana cewa, "I miss you so much, my ummi." "I miss you too, Tamir," ta faɗa tana jan kumatunsa. Fanna ce ta fito daga ɗaki riƙe da waya tana magana da daddyn su. Ai tana ganin sa ta katse kiran tare da faɗawa jikinsa tana murnar ganin sa. Rungume ta yi, shi ma yana murmushi, ya ɗago fuskar ta ya ja dogon hancinta irin nasa yana cewa, "My Fanna has grown up but still acting like a baby." Turo baki Fanna ta yi tana cewa, "Please, brother," ta faɗa cikin shagwaba. Ammi kallonsu take cikin tsananin ƙauna, tana ƙara jin sansa a ranta. Nan da nan aka gyara dining cike da abinci kala-kala saboda shi kawai. Sam bai yi wani ci abincin ba don baya son abinci da yawa. Yana gamawa shi da Fannin suka fita zuwa gurin su Amma. Da kansa yake tukin cikin nishaɗi saboda ganin yar little kanwarsa da yake so fiye da komai tana tare da shi. A gidan su Amma suka kwana don yadda tsohuwar ta rikice masa akan lalle aurensa take son gani. Da ƙyar ya lallaɓa ta har dai sai da suka kwana a gidan. Satinsa ɗaya a Cairo ya shirya ya dawo Najeriya don samji yake kamar komai nasa, farin cikinsa, ruhinsa, rayuwarsa, duk ji yake kamar suna can. Tare da Fannin suka taho, don haka nan yanzu baya jin zai iya rabuwa da 'yar kanwar shi, bare yanzu da zai zauna Najeriya gaba ɗaya. Dad da kansa ya zo ɗaukar su tare da direbansa, yana ganin 'ya'yan nasa ya rungume su cikin farin ciki da tsananin ƙaunar su. Kai tsaye sabon katon gidansa mai kama da mansion da ke a Sokoto ya wuce. Babban gida ne mai ɗauke da sashi biyu, ɗaya na Dad da Hajiya Zinat, sai ɗayan na sa Tamir. Hajiya Zinat na cikin tashin hankali sosai saboda dawowar Tamir har da ƙarin ƙanwarsa Fanna, wadda ta gani baro-baro daga Dad ɗin har Tamir ji suke da ita kamar su haɗiye ta. Babban tashin hankalinta bai fi boka da ya ce aiki ba zai ƙara kama ɗaya daga cikinsu ba, sannan ga Sililo sun gudu sun bar ƙasar saboda Alhaji Zad ya san su, su suka kama sa, don haka ita da su Hajiya Bilki sun ba su kuɗi masu yawa sun bar nan saboda kada a kama su su faɗi sunayensu a matsayin waɗanda suke sa su aikin. Yanzu ba ta da wata sauran dabara da ta wuce ta yi amfani da kisa ta samu yadda take so, don ta tabbatar da ba za ta huta ba sai ta ga bayan tsinannin dangin Larabawan nan. Gate biyu ne da gidan. Na farko securities ne zube a gurin, kuma a nan duk wasu masu aiki ke tsayawa. Sai na biyu, idan ka shige na farkon shi kuma motar masu gidan ne kawai ke shiga, don duk baki da sauran motocin tsaron su duk a harabar gate ɗin farko ake barin su. Harabar gate na biyu duk motocinsu ne na musamman jere a gurin parking space. Fadar tsaruwar gidan tabbas zai cinye page ɗin gaba ɗaya. Amma ku kwatanta irin yadda gurin zai tsaru. Flowers ne masu kyau da tsada a harabar gurin, ga fitilu masu ban sha'awa, rufe da fentin gidan kawai abin kallo ne. Gidan dai ya tsaru fiye da kwatancen yadda za a kwatantawa masu sauraro. Kwanan su 2 da dawowa Tamir ya fara fita ofis, haka ma Hajiya Zinatu ta mai da hankali sosai gurin nuna musu so da kulawa na munafurci, wanda ba ɓata lokaci ta siye zuciyar Fanna. Tuni dan wani gata da ririta da take nuna wa Fanna, ita kuwa Fanna dama yar gatan ce, sai kawai ta saki jiki tana shagwabar ta san ranta. Kafin ka ce me, Tamir saboda san da yake wa Fannarsa sai ya fara girmama Hajiya Zinatu sosai, har dai idan ana dining cin abinci tana ba ta kulawa.
Kamar ta ba su a baki. Hankalinsu ya kwanta sosai, sai rayuwar jin daɗi suke da mom, kamar yadda suke kiran Hajiya Zinatu. Cikin nutsuwa yake sakowa daga stairs ɗin, yana sanye cikin black suit, sai kamshi yake. Ya zuba kyau iya kyau. Fanna ta yi saurin miƙewa ta taro shi tana cewa, "Good morning, bros." Ya kalle ta da murmushi ya ce, "Morning, my little." Dariya ta yi tana ce masa, "Bros, please, ina son zan bi mom biki zuwa Kano, please ka bar ni na bita." Zama ya yi kan dining table ɗin yana gaida Dad da Hajiya Zinat kafin cikin isa da class ɗinsa ya ce, "Little, you are not going anywhere for now, but ki bari next month I'm going there for some work. Sai na je da ke." Shagwaba fuska ta yi tana kallonsa kamar za ta yi kuka ta ce, "Please, bros." Hajiya Zinatu ta saki murmushi ta ce, "Alhaji, ka sa baki ya bar ta ta je mana." "A'a, kun fi kusa, amma bari na taimaka muku." Kallon Tamir da ke kurɓar black tea yana duba jaridar yau yayi ya ce, "Son, ka bar ta su tafi since bata taba zuwa Kano ba. Dama it is just a matter of 5 days kawai." Kallon agogon diamond ɗin da ke hannunsa yayi ya ce, "Shikenan Dad, since ka amince da tafiyar." Miƙewa yayi tare da kwasar wayoyinsa ya fice dan yana da meeting 9, gashi har 9 ɗin ta yi. "Brother, wai yaushe zaka dawo ne? Saboda ina son ka bar lokaci mai hira. Ko yaushe kana busy, baka da time ɗina, ko yaushe busy dai." Kafin ya bata amsa, Mina ta shigo haraba gurin cikin wani irin ado na jan hankali. Tana sanye da doguwar rigar pink lace ya kama ta, ta saka wasu heels masu shegen kyau, sai kamshi ke tashi a jikinta. Tun kafin ta iso gurin su zuciyarta ta buga da ƙarfi. Tun da Allah ya halicce ta bata taba ganin haɗaɗɗe kyakkyawa cikakke mai class kamar sa ba. Wani gigitaccen sansa ne da ki zuciyarta. Nan take ta yanke ta samu mijin aure, wato Mina kenan. Shafa fuskar Fanna yayi ya ce, "Take care, little sister." Ya fada motar, direba ya ja suka bar gidan. Kallon Fanna Mina ta yi tare da sakin murmushi dan sai yanzu ta gano su ne 'ya'yan mijin Momi Zinat, kawar mominta. Gaisawa suka yi fuska a saki kafin suka shiga falon. Daidai nan Dad ya fito, shi ma ya bar gidan. Rungume su Hajiya Zinat ta tana farin cikin ganin Mina kafin suka ɗunguma zuwa cikin falon. A gidan ranar Mina ta yi ni tana ta faman jan Fanna a jikinta har sai da suka saba sosai. Ta girmi Fanna da kusan shekara 4, amma haka ɗan tana da shekara 24, Fanna kuma na da 19. Kamar kada su raba haka Mina ta tafi da motar ta. Tana isa gida ta fada jikin mominta cikin farin ciki ta ce, "Momi, na samu wanda nake so zan aura. Tamir ɗin gidan Anti Momi Zinat." Wani farin ciki Hajiya Karima ta ji dan dama tun da ta kyalla ido akan Tamir ta ga yadda dukiya da hutu tare da jin daɗi suka kwanta masa. Ta ji tana son Minar ta ta aure sa dan za su samu dukiyar da suke burin samu tuni. Kallon yarta ta yi tana cewa, "Baby, ai kuwa kin yi miji, dan idan har ni Hajiya Karima ina yawo sai kin auri Tamir kin haifa min Larabawan jikoki." Cikin farin ciki ta rungume momin tana faɗin, "I love you, mom." Ta waya Hajiya Karima ta kira Hajiya Zinatu ta yi mata bayanin komai. Hajiya Zinatu har ta kusan fin Hajiya Karima farin cikin hakan. Nan suka hura kunnen Mina suka koya mata kisosin da za ta bi ta mallake shi. Wadda ta farko ita ce ta siya zuciyar Fanna, wadda ita za ta saka Tamir ya so Mina tunda yana masifar son kanwar tasa zai iya komai a kanta. Burin Mina ya cika don kuwa yanzu sun ɗinke da Fanna, sun zama aminan juna, kullum suna gurin yawon shopping ko gurin shaƙatawa. Tamir kuwa ya mai da hankali sosai akan aikinsa, sai kuɗi da yake sakar musu, dan tun yana daurewa Mina fuska har ya ɗan fara sake mata dan kaɗan saboda shakuwarta da little ɗinsa. Karfe 5 jirgin su ya sauka a airport ɗin Kano saboda bikin da suka zo na 'yar ƙawar su momin Mina. Momi Karima da Momi Bilki ne kawai suka zo. Momi Zinatu bata samu zuwa ba saboda wani uzuri. Daga airport gidan Hajiya Karima da ke Kanon suka dosa, babban gida mai kyau da shi ba kowa sai mai gadi da matarsa da ke kula da gidan. Sa'ada 'yar Inna Asma ita ce matar mai gadin gidan kuma 'yar aikin Hajiya Karima, ita ta gyara gidan tsaf tana musu barka da zuwa, suka amsa fuska a sake kafin kowa ya wuce ɗaki don hutawa. Ita kuma ta shiga kicin ta fara haɗa musu lafiyayyen abinci. Kamshi ne ya cika ko ina a gidan na girkin da take. Tana gamawa ta jere a dining ɗin. Nan duk suka fito, kowa ya wanka ya fito cikin shigar shan iska dan sai jibi ne ma za a fara bikin. Sai da kowa ya zauna dining kafin Fanna ta fito daga bedroom ɗin cikin ɗakin. Three quarter jeans pink da farar vest ne a jikinta. Ta ɗaure gashinta da ya zubo gadon bayanta, tana waya da bros ɗinta. Saura kiris Sa'ada ta saki drinks ɗin da ta ɗauko a tire za ta kai dining ɗin saboda ganin Fanna ido ta ƙura mata tana haɗe wasu yawu da ƙyar saboda fuskar Walid ɗin Nazili ɗinsu da ta gani sak a fuskar Fanna, hatta ɗan dimple ɗinsa da dariyarsa, komai ma sak, gashi nan illa hutun da ke fatarsa da ya bambanta. Da ƙyar ta iya kai tire ɗin ta aje, tana yi wa Fanna da ta gama wayar ta zauna barka da fitowa. Cike da fara'a ta amsa tana cewa, "Lallai zan ji daɗin abincin nan don ƙamshin sa na daɗi." Dariya kowa ya banda Sa'ada da ta gigi cewa saboda maganar da Fanna ta yi ya ƙara fiddo da tsantsan kamanninta da Walid. Suna gamawa ta tattara gurin ta koma tana ci gaba da aikinta. Kano ta yi musu daɗi don kuwa shakatawarsu suke kafin a fara biki, saboda kullum suna yawon gari, don yanzu ba ƙaramar dukiya suke samu ta gurin Fanna ba, don kuɗi sosai Tamir ke sakar mata.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan zazzafar tasha mai suna Lafazi TV, wanda muke karanto muku zazzafan littafin nan daddada kuma da marubuciya Maryam Mamuji ta rubuta. Ni da nake jan ragamar shirin, Nabila Aliyu Tudun Wada, nake muku ƙarin tuni akan cewa kada ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na, wayo ƙauna.